A zahirance haka suke. Ita niyya kaga ɓoye ake ta ga zuciya. In mutum na ta aiki a bayyane, mutane na nan na ganin zahiri. Sakamakonka ya danganci menene cikin rayuwarka, yadda Allah kake biɗa da ladashi da samun aljanna da kariya daga azaba, ko son ka kai a ji ko a gani, ko jama'a su taru gare ka, ko a tara maka ci, ko kaza ko kaza, ko a ce ka iya ko menene, ko wani kaka son ka ci mutunci ko ka kai cire wani abu, shi Allah sani. To wannan niyya ita yake kula da ita. To haka wannan hadisin yake, shi ko yana lura da zahiri, aikin da ka yi zahiri. Wannan da ka zo kake sallah, haka manzo Allah ya ce ai sallah, yadda kake ruku'i da yadda kake sujada da tsayuwarka da karatunka da zamanka na tahiya na farko da zaman tahiya na biyu, duk yadda kake yin su haka nan manzo Allah, haka shari'a ta ce ai. Idan ba haka nan ka ce ai ba, shikenan an kare. Ko niyyar ka ta yi kyau, nan kuma ba a amsa, don ka zo da wani abu wanda ba haka nan ka ce ai, aikin ka na zahiri ya sa. To haka hadisin yake tafiya. Wancan yana lura da baɗini, ɓoye manufan mutum, shi ko wannan hadisi yana lura da zahirin aikin da mutum yake aikatawa. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu kuma ya tsare mu. Don haka akwai buƙatar kulawa ƙwarai da gaske. Mutum zai aiki, dukkanin aiki na addini, to shari'a ta koyar da yadda ake yin shi. Kan mutum ya shiga yana ta aiki yadda ya ga dama kamar da muka yi yanzu, illa ce. Kamata mutum ya ajiye hankali ne yadda ayyukan duniya muke zuwa mu koye su, sai mun iya, an ba mu takarda da namba ta yabo cewa mun iya, sannan kaka zuwa ka yi. To haka nan ma aikin addini. Ba alwala da kaga mutanen garinku ko gidanku ko unguwarku ko kabilar kuna yi, ka je ka yi karatu ka gano yadda kake alwala tun daga wankin hannu har kafa, haka nan annabi ke yi, to alwala ka ta fita. In ba haka ba ne ba amsa. Haka nan sallah, haka aikin hajji yake, haka azumi yake, haka nan in zakka ce mutum yayi, haka abin yake. In karatun Qur'ani kake yi, haka yake, haka an ka ce ayi karatu, ko kana yi ne da kawai kaga ana yi. In zikiri kake yi, haka abin yake, yadda kake zikiri haka annabi ya kuma haka ya ce ayi. Haka na abubuwa suke, komai mutum koyo yake. In taimama za ka yi haka, wankan tsalki haka, yadda kaka yi haka nan na an ka ce ayi, ko dai kawai yi kake yi. To da zaran aiki ya ci karo da yadda ma'aikin Allah yake yi, to shikenan matsala ta samu. To muku da daman mu haka muke yi, sai mutum ma shekara 10, 20 yana abu, wata ra'in tattaunawa ta taso, sannan zai je biɗa cewa wai ya kaza yake. To kaga dole an faɗa ma akasin abin da ka shekara 20 kana yi, ranka zai ɓaci, sai in Allah ya datar da kai. Eh, ranka zai ɓaci, kuma kai ka ɓanna ma kanka lokaci. Don shagon tela baka shiga ɗinki ba sai da ka je an ka koya ma ɗinki. Ba haka dai don babanka na da kuɗi an ka gina shago, an ka sai ma tela da scissors, ka kawo shadda da yadi kita ɗaya kake yi ba. Sai da ka je an ka koya ma, a baka kashi ka yi tsaye, mai gidanka na zaune kana tsaye, sai da an ka kare. Ko ma ya sa ka je ka share mai gida ne, ko ka je ka mai cefane, ana ɗinki. Ka gama ka dawo, sai ya ce lalle ka iya yau freedom, sannan babanka ya gina ma shago, sai ma tela da komai. Haka ake yi. Mota ma, in babanka ya kowa kuɗi duniya, bai sai ma mota da ce ga makulli shiga, bai baka, kai ma baka shiga ko ya baka. Ka san yadda za yanzu ana gyare ka, kowa ya wace, sai an biɗi wani ya koya ma, kuma an koya ma sai an manna ma L don kwaggan ka ya ɗan rinka buɗawa. Yayin ka haushe ka ga banza ta shashi, da mai tahiya ƙasa da wanda bisa kare, kowa zai buɗa ma, don an san kai lana ne, koyon tahiya kake yi tukwanna, sannan can a balle ta. Haka abin yake. Ka gani, in karantarwa kake a makarantar boko, baka za ɗaya karanta sai ka je an baka takarda cewa lalle wanga gashe da an koya mai yadda zai karantar, sannan ka zo gwamnati ta ɗauke ka aiki. In asibiti za ka je, haka ake baka ta kitan mutane ka ce likita kake, ko an kawo ko mamakka mutuwa za ta yi, baka tiyata, wallahi sai dai ta mutu, don ka san baka iya ba. Haka na aikin addini yake. Ba alwala sai an koya ma malam, ko ka haddace farilla alwala da sunnoni da komi, malamin ka ya nuna ma practical aspect, ya aka wanke hannu, ya aka kurkurar baki, ya aka shaƙa ruwa da facewa. To yanzu ka iya, to in ka yi yayi daidai, sai a baka lada tare da kuma wannan niyyar da kake da. To yanzu ba mai haka nan, ba ruwan kowa, kowa har kashi yake. Duk da mai yason masai sai ya bi mai gida ne an koya ma yadda ake yason kashi, sannan daga baya ci gaba da yi. Amma banda wannan kowa ba abin da dame shi, kowa iya aikin addini kawai, kowa yi yake yi. Sai an yi magana mutum ya ji aka sai an ce bidiya, mutum ya ta faɗa cewa an ce bidiya, an ce bidiya mana, bidiya kake mana, inda baka san abin da kake yi ba, kawai kake yi da kai kawai. Allah madaukin sarki ya tsare mu. Don haka mu yi ƙoƙari mu kula mu da kanmu da waɗanda muke da tacewa a kansu.